Matar da 'yan bindiga suka yi kashe mijinta kenan yayin da suka isa suka same su a cikin gida. Ta yi jawabi akan yadda abun ya faru da kuma yadda suka yi yunƙurin tafiya da ita, kana ta ce ba za ta bi su ba. Wannan rashin tsaro, matsalar rashin tsaro dai tana ta ƙara taɓarɓarewa da kuma ta'azzara, musamman a arewacin Najeriya. Sai dai mu ce Allah sauwaƙe. Ku saurari jawabi daga bakinta.
Na zo zan taka da ni in hita. Sun ka gyara bindiga, ina yin haka na gane su, na juyo baya. Na dawo ta gehen gidan ga guda. Na zo zan taka da ni in hita, sun ka gyara bindiga, na juyo na dawo cikin gida. Daga ni sai ɗaure gaba, ban da ɗan kwali, ban da takalma, na hito. Ko da na hito sun jawo ta, sun yi shiyoyin gada ita. Ina kiranta sun ja ta zuwa hostel, na hito.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda 'yan kwanakin nan abubuwa da dama na takaici suna faruwa a cikin Najeriya. Yayin da a jiya nan muka samu labarin cewa 'yan ta'adda sun hallaka wani babban jami'in sojan Najeriya. Sannan kuma a jihar Kebbi, 'yan bindiga sun sace 'yan makaranta, wato da Government Girls Comprehensive Science Secondary School, Maga da Kebbi State. Taɓarɓarewar tsaro ya zama wani abu. Su dai ɗaliban na jihar Kebbi an sace su ne, sannan aka kashe malaminsu a cikin makarantar. Muna addu'a dai Allah kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Amin.